Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tahirin. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau zan yi magana ne akan al'amarin Falastin. Wane irin farin ciki kake ji? Wane irin daɗin rayuwa kake ji? Ko baka ganin abin da yake faruwa ne? Baka isa ka ce min baka gani ba. Idan ma baka gani, ai kila kana ji ana faɗa. Idan ma baka sani ba, lallai ya kamata ka sani. Domin damuwa da damuwar musulmi wajibi ne. Mutane ake kashewa babu ƙaƙƙautawa. Yara ƙanana, tsohi, mata, kowa ma kashewa ake kamar ba mutane ba, amma kun yi shiru. Shin kun mance da faɗar Manzon Allah da yake cewa duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba baya a cikinsu? A Falastini jina ne ke zuba, kullum rasa rayuka ake. A roshe gida akan masu gidan, a kai asibiti kuma nan ma a kai hari a kashe likitocin da masu jinya. A masallatai kisa ake ga raunana. Kuma shiru akan zalunci shi ma wani nau'in zalunci ne. Imamu Ali yana cewa ka zama mai taimakon wanda aka zalunta, sannan ka yaƙi wanda ya yi zalunci. Don haka za mu taimaka wa mazlumai da duk abin da muke iyawa, addu'a da nuna goyon baya gare su, tare da bayyana wa duniya irin zaluncin da ake musu. A lokaci ɗaya kuma hakan yaƙar azzalumai ne. Kuma musulunci bai amince mana mu yi shiru akan zalunci ba, sannan mu bi bayan azzalumi ba. Libérez Palestine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.